Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nims Love, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ɗan kwaɓe fuska yayi kamar zai kuka, ya ce, "I miss you, Daddy." Ya faɗa lokacin da yake zura hannun cikin tafin hannunta. Mai martaba wanda ya shaida mishi wani abu ne ya tsare shi mai mahimmanci kawai ya mishi addu'a. Haka suka yi sallama, kowa ya kashe waya. Taɓe baki yayi, shi kam ya tsani wannan yin shirin nata. Kamar ta shiga zuciyarsa ya ji ta ce, "Kana son ka koma gida?" Ta faɗa lokacin da take kallon bakinsa tare da limshe idonta. Numfashi ya sauke ya ce, "I, zan tafi amma tare da ke, madam." Ya faɗa lokacin da yake kallon fuskarta don ta nuna alamun tsoro. Baki ta motsa da niyyar ta yi magana, ta ji ya yi saurin ɗora hannun a bakin nata. Ta san za ta yi rashinsa, ta san kuma ba son shi take ba, amma tabbas tana jin shi cikin ranta. Babu shakka shi ne wanda take mafarki da shi a koda yaushe. Tunanin yadda za ta yi da shi take yi, ta ya za ta fahimtar da shi iyayenta ba za su taɓa yarda da shi a matsayin siriki ba. Ɗan lumshe ido ta yi, babu abin da take buƙata irin ta ji ta a kusa da shi. Kowa da tunanin da yake yi a cikin ransa. A daidai lokacin ne dab da ƙofar suka ji ana hattara dai gyara kintsi. A razana Omeshi ta sa hannu ta ture Yarima Stairs wanda yake kwance a kan gadonta yana faman kallonta. Jikinta na rawa ta kalle ta ce, "Me kake jira? Ya kamata kai sauri ka fice." Ta faɗa hankali tashe. Kallonta kawai yayi ya lumshe ido yana jin wani abu na tsarga mishi. Gyara kwanciya yayi akan gadon yana jin wani abu na tsarga mishi akan Omeshi. Kallonta ya sannan ya ɗauke kai ya ce, "Me yasa kike da tsoro kamar ba 'yar ƙabilar Iba ba?" Ya faɗa yana kai idonsa jikin madubin ɗakin wanda ya ga yana fitar da baƙin hayaƙi. Ɗan murmushi ya mai ciwo sannan ya tashi a hankali ya kalle ta ya ce, "Matsa." Baya ta fara ja zuwa wajen madubin lokacin da baƙin hayaƙin ya ci gaba da fitowa. Yana zuwa wajen ta sauri ya ƙara wajen tafiyarsa, yana zuwa ya sa hannu ya fusgo ta ta faɗa jikinsa, sannan ya sa hannu ya daki madubin. Nan take wata ƙara ta bayyana, madubin ya tarwatse. Lokaci guda idon Yarima State ya sauya kala ya koma ja. Tsananin ɓacin rai ya bayyana akan kyakkyawar fuskar shi. Sosai zuciyar Omeshi ke harbawa, babu abin da ya bata tsoro irin yadda ta ga yanayin Yarima ya sauya gaba ɗaya. Kuzarin jikinsa babu shi sai idonsa da ya ja ya ƙara manya kamar za su faɗo. Jikinta na rawa ta sa hannu a hankali ta shafi sajen fuskarsa wanda yake kwance sai ƙyalli yake yi. Ta ce, "Me yake faruwa? Gaya mini." Ta faɗa jiki a sanyaye. Idonsa ya rintse, hannunta ta ɗora akan fuskarsa tamkar ta zuba mishi wuta haka ya ji. Ta kasa fahimtar me yake faruwa da shi, da ƙyar ya sa hannu ya ja ta zuwa gadon, shi ma ya zauna tare da kwanciya yana sauke ajiyar zuciya. Kallon ta kawai yake ya kasa cewa komai. Sannan a hankali jikinsa ya dinga yi mishi nauyi tare da wani sanyi wanda yake shiga cikin jikinsa. Zuwa lokacin baya jin zai iya tafiya bare kuma magana. Ɗauke idonsa ya ƙurawa wajen madubin ido yana jin wani zafi na ƙara ziyartar zuciyarsa. Ya so ya ba wa Omeshi labarinsa da kuma masarautar da yake ciki da kuma tarihin mahaifinsa Sarki Suwad. Amma sosai ya ga mummunar ƙaddara na shirin faruwa da shi, wacce ba shi aka so aikawa ita ba, amma ya ji daɗi da ya kasance shi ne zai iya ɗaukan wannan ƙaddara ba ita ba. Wasu hawaye ne suka shiga fitowa daga cikin idonsa wanda da a ce Omeshi ta san waye Yarima, babu shakka sai ta ji tsoron zubar hawayen shi. A tarihi babu wanda zai iya cewa ya ga hawayen Yarima, hatta mahaifinsa Sarki Suwad. A hankali ta sa hannu ta shiga share mashi hawayen fuskarsa. So yake ya ce ta matsa a jikinsa domin jinta yake kamar tana watsa mishi wuta idan ta sa hannu ta taɓa shi. ‘Yan yatsunsa waje guda yawan tsini skin ɗinta, da sauri ta ɗaga kai ta kalli jikin ƙwayar idonsa. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi wanda ya sa ya ji hannunsa ya ɗan motsa. Wajen minti 5 suna kallon juna, ganin za ta ɗauke idonta ya sa ya kwaɓe fuska, a nan ta fahimci idonta yake son gani.
Yayin da ita kuma kallon cikin ƙwayar idonsa ta yi mata nauyi. A haka ta daure ta ci gaba da kallon cikin ƙwayar idonsa. Da wannan ya yi amfani wajen ɗaukan wayarsa ya tura saƙo zuwa wajen mutum biyu. Sosai yake kallon idonta, ɗan lumshe ido ya yi jin wani iri a cikin zuciyarsa. Duk da irin halin da yake ciki, so yake ya ce mata ba zai iya tafiya, magana, motsi, duk ba zai iya ba, amma babu, abu ya ci tura. Haka ya lumshe idonsa yana zuba sarautar Allah ido. Abu ya yi abu, Yarima ya shiga mawuyacin hali, zuwa yanzu babu inda yake motsi a jikinsa. Ta rasa me za ta yi sai hawaye da yake zuba a fuskarta. Sosai ta hasashen abin da yake shirin samun Yarima. Ta rasa menene mafita. Ƙara ta ji a wayarsa, nan ta sa hannu ta ɗauka, lokacin ya samu bacci. Wajen message ta shiga, nan ta arba da saƙon farko inda aka rubuta: "Ya salam, Yarima na, me yake shirin faruwa da kai? Na gaya maka garin nan ba su da kirki. Please, gani nan zuwa Lokojan zan ɗauke ka." Tana gama duba ta ji wani saƙon ya shigo, da alama wannan na abokinsa ne na wannan garin. "Kaga abin da nake guje maka kenan ko? Gani a ƙofar masarauta, ya za a yi na ɗauke ka?" Jiki na rawa ta shiga yi masa reply. "Ka jira ni zuwa ƙarfe 11. Lokacin sarki ya bar fada daga Omeshi." Tana gama turawa ta faɗa jikin Yarima tana sakin kuka tare da ƙanƙame shi. A gajiye ya buɗe idonsa domin idonsa biyu ba bacci yake ba. Zuba mata ido yayi, so yake ya tambaye ta me ya same ta, amma ya kasa. Ba shi da ikon share mata hawaye. Ba shi da ikon jin damuwarta, ya san yanzu ba shi da wani amfani a wajenta, dole za ta guje shi. Ƙofar ɗakin nata aka shiga bubbugawa kamar za a cire ƙofar. A Katsina kuwa, a zafafa Sarki Yarima ya rungumo Gimbiya Sultana. Tsoro, fargaba shine abin da ya shiga zuciyarta. Me ke shirin faruwa da ita ne? Ubanta wanda ya haife ta shine yake shirin yi mata fyaɗe? Hankaɗa ta yi ta faɗa kan saman katifar ɗakin. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ta kasa. Rintsa idonta ta yi, wasu hawayen bakin ciki na zuba daga cikin idonta. Bata taɓa yarda uba na yi wa ‘yarsa fyaɗe ba sai yanzu. Wace kaddara ce take shirin afka rayuwarta? Tana ji tana gani ubanta zai mata fyaɗe. Kuka ta shiga yi da iya ƙarfin muryarta, amma kash, ta makaro, babu wanda zai iya jin kukanta bare ta yi tunanin samun taimako. Kururuwa ya shiga yi ganin a yau zai cika muradinsa. Ya yi alkawari da zuciyarsa da kuma alƙalman tsafinsa akan buƙatarsa. Yana gab da biyan buƙatarsa ne ya ji kansa na sarawa tare da juya mashi. Da sauri ya tashi tare da kwarara uban ihu yana faɗin, "Omeshi." Omeshi ya ƙara faɗa cikin ƙaraji da fitar hayyaci, gaba ɗaya jikin Sarki Khalifa na rawa tare da kwarara uwar kururuwa. Buɗe baki ya ce, "Ƙarya kake, baka da ikon shigowa gonar da ba taka ba. Babu wanda yake da wannan izzar da ƙarfin mulki da zai aiwatar da wannan abin sai ni Sarki Khalifa, sarkin da yake da iko da kuma ƙarfin mulki. Babu wanda ya sai ya kara da ni ya ji daɗi. Na ɗauki alwashi a kanka sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka da kuma ikonka. Zan lalata rayuwarka, zan sa ka shiga uku ta yadda ba za ka taɓa iya yi wa Omeshi amfanin komai ba." Ya kwarara wani uban ihu lokacin da hayaƙi yake fita ta cikin bakinsa. Lokacin da hayaƙi yake fita ta bakin Sarki Khalifa shine daidai lokacin da hayaƙi yake fita ta madubin ɗakin Omeshi. Har Yarima Sudes ya sa hannu ya daki madubin. Wannan dukan madubin da Yarima ya yi shine dalilin shigarsa halin da yake ciki. Wata ƙara ya kuma saki lokacin da hayaƙin ya gama fita ta bakinsa. Omeshi tawa ce har abada. Kafin ya juyo ya kalli Gimbiya Sultana ya ce, "Kar ki damu, zan dawo gare ki." Yana gama faɗin haka ya rintsa idonsa tare da karanto wasu ɗalasumai. Nan da nan wata iska ta bayyana, kafin ka ce me ya ɓace ɓat. Me ke shirin faruwa da ita yau ne? Mahaifinta ya fara tsafi kenan? Yake son keta mata mutuncinta a matsayinta na 'yarsa? Me yake nema da ita? Wa zai cutar? Wace kuma Omeshi? Wannan su ne tarin tambayoyin da take yi a ranta. Amma babu zarafin furta su tunda babu wanda za ta tambaya. Wani kuka take ce da shi lokacin da ta tuna furucin da mahaifinta yake yi. Tana cikin kukan ne kamar ranta zai fita, ta ji tsayuwar mutum a samanta. Kai ta ɗaga ta gan shi. Ta daɗe tana kallon sai ta kamar an ƙara mishi kyau da kwarjini tare da haiba, yayin da shi kuma ya ɗaga kansa sama yana kallon wani abu.
A hankali launinsa ya fara sauyawa, idonsa ya ja, zallar ɓacin rai ya bayyana akan fuskarsa. Kallonsa ya kai gare ta lokacin da ya cilla ƙwayar idonsa cikin nata. Ya ce, "Bayan yanzu me kuma ya yi miki?" Ji ta ba za ta iya ɓoye mishi komai ba saboda babu wanda yake kusa da ita sai shi. Nan ta shiga zayyana mishi komai, hatta ƙudurin da ya yi akan mutanen da bata san su waye ba. Kai kawai ya jinjina, bai ce mata komai ba. Leda hannunsa ya cilla mata, sannan ya ajiye wata leda a kusa da ita wacce take hannunsa, da alama abinci ne. Wani ɗaki ya shige ba tare da ya ce mata komai ba. Ledar ta buɗe ta ga wata milk ɗin abaya mai shegen kyau, sai wasu ƙananan kaya na bacci. Ɗaya ledar ta buɗe ta ga take away ne manya guda uku. Ɗaya dambun shinkafa ne, ɗayan kuma kayan itatuwa ne, ɗayan kuma naman kaza ne wanda ya sha kayan ƙamshi. Sai manyan ruwa na roba da kuma Nutri Milk. Murmushin jin daɗi ta ta fara cin abincin saboda yunwar da take ji. Bata ci da yawa ba ta ture, sannan ta tashi ta shiga saka wata dark blue ɗin doguwar riga mara nauyi. Tana shirin jawo rigar domin rufe mata ƙafa amma ta kasa. Ana haka ya shigo sanye da wani dogon jeans da kuma farar t-shirt mara nauyi. Ko ta kanta bai ba, ya wuce ya zauna waje ɗaya tare da lanƙwasa ƙafarsa waje guda. Ya daɗe yana tunani ba tare da yayi ko da tari ba wajen minti 10, sannan ya sa hannu ya jawo ragowar kayan itatuwan da ta ajiye ya fara ci. Yana ci yana shan ruwa haka har ya gama cin abincin. Ta samu ta jawo rigar, zip ɗin rigar ya gagare ta rufewa. Kallonsa ta ta ko inda take baya kallo. Abinci yake ci hankali kwance. So take ta ce ta so ya jawo mata zip ɗin, amma babu fuskar tambaya. Kwanciya ta akan katifa tare da lumshe idonta tare da tunanin mahaifinta mafi soyuwa a ranta. Wai yau shine ya mata haka wanda bata taɓa tunani ba. Shin dama ana samun irin haka? Wasu hawaye ne su ma suka biyo idonta. Bayan hannunta ta sa ta goge, haka ta shiga sauke ajiyar zuciya har bacci ya awon gaba da ita. Yanayin saukar numfashinta ya tabbatar wa Abdallah bacci ya ɗauke ta. Sai lokacin ya samu zarafin kallonta. Sosai yake kallonta, amma sam ba zai ce ga abin da yake kallo a jikin nata ba. Shi sam ba ta burge shi, asali ma shi gaba ɗaya ba ta gabansa. Izzarta ke ba shi haushi da kuma bakanta masa rai. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na tausayinta saboda ya san komai game da ita, wanda ita kanta bata san da hakan ba. Tun lokacin da suka shiga takun saka ita da shi, shikenan ya shiga bincike a kanta. Sai da ya shafe yini guda sannan ya bar ɗakin binciken. Da wannan tunanin ya shimfiɗa a ƙasa ya kwanta, lokaci kaɗan bacci ya gaba da shi. Ɗakin ya yi shiru sai sautin numfashinsu da ake ji wanda suke saukewa lokaci ɗaya. Can cikin dare kunnenta ya fara jiyo mata wani irin kuka kamar mage, kamar na kura. A kiɗime jikinta ya fara rawa. Nan ta shiga duba-duba, karab idonta ya hango mata wata ƙatuwar mage, idonta manya. Bakinta duk jini. Gashin kanta ya tashi, nan tsoro ya kama Gimbiya Sultana. Jikinta na rawa ta fara ja da baya. Still magen na ƙara biyo ta. Ganin tabbas wajenta take son zuwa, wani tsalle ta faɗa shimfiɗar Abdallah wanda yake fitar da numfashi a hankali, saboda wani zazzaɓi da ya rufe shi a lokacin. Tana faɗawa ta saurin shigewa jikinsa tare da sa hannu ta ƙanƙame shi. Kanta na kan hannunsa, ido ta ɗago, karab suka haɗa ido da Abdallah. Kallon ta yayi lokacin da ya ga fuskar ta dab da tasa. Sosai suke kallon juna babu ko ƙiftawa wajen minti 20. Ya janye idonsa ya rufe su ba tare da ya ce komai ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi yayin da ta ƙara tura kanta cikin ƙirjinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.